Wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, Evan Abba Gerald, ya samu tikitinsa na wasannin Olympics na Paris bayan da ya doke ɗan ƙasar Algeria Zachiria a wasan fidda gwani na wasan takobi na Escrime da ya gudana a birnin Algiers. A karan farko ne kuma a cikin tarihi na irin wannan wasa na takobi wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, Evan Abba Gilret, ya fafata wasan wucewa gaba a wasan na takobi a ranar Asabar da misalin ƙarfe 5 da mintuna 55 na yammaci a birnin Algiers a ƙasar Algeria. Ɗan ƙasar ta Nijar ya bige abokin karawarsa na ƙasar Algeria Zaciriya da suka guda 15-10. Nasarar da ta baiwa Evan Abba damar wucewa gaba da makin ban girma na halartar wasannin Olympics da za su gudana a birnin Paris na ƙasar Faransa daga ranar 26 ga watan Yuli zuwa 11 ga watan Agustan 2024. A halin yanzu, bayan Alfaga da Noredin Isaka a wasan motsa jiki na Taekwondo, Evan Abba Giralt ya zama ɗan Nijar na uku da ya samu tikitin halartar wasannin ƙasa da ƙasa na Olympic a birnin Paris. Shugaban hukumar ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU, Musa Faki Muhammad, ya bayyana matuƙar damuwa game da ƙara taɓarɓarewar yanayi na jin ƙai da tsaro a birnin El Fasher na jihar Arewacin Darfur a yammacin ƙasar Sudan. Cikin wata sanarwa da ofishinsa ya fitar a ranar Juma'a, Mr. Faki ya ce gungun mayaƙa na taruwa, ana kuma ganin tarin makamai a kusa da wannan birni na El Fashir, matakin da ke matuƙar barazana ga rayuwa da dukiyoyi da harkokin rayuwar miliyoyin jama'a, kuma hakan na ƙara dagula hali mai wahala da ake ciki da kuma batun samar da zaman lafiya da ake ciki a yankin. Rahotanni daga Chadi sun ce kusan masu horarwa 130 daga ƙungiyar dakarun sa kai na Rasha sun isa ƙasar. Dakarun na Rasha sun sauka a filin jirgin saman N'Djamena, babban birnin ƙasar, a jirgin Ethiopian Airlines. Wannan al'amari na zuwa ne a lokacin da sojojin Amurka suke shirin janyewa daga Chadi. A watan Janairu, shugaban ƙasar Muhammad Debi ya kai wata ziyarar bazata a birnin Moscow, inda ya tattauna da shugaban ƙasar Vladimir Putin. A baya-bayan nan wasu ƙasashe na Afirka na ƙulla ƙawance da Rasha bayan yanke alaƙa da ƙasashen yamma. Ko a watan Afrilu da muke ciki, ƙwararru na sojoji daga ƙasar ta Rasha sun sauka a Jamhuriyar Nijar domin horas da sojojin ƙasar. Ƙungiyar Wagner da ke aiki a Afirka ta sauya suna zuwa Africa Corps bayan mutuwar shugabanta Yevgeny Prigozhin a shekarar da ta gabata. Hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano ta shawarci al'umma a jihar da ke arewacin Najeriya da su gaggauta ziyartar asibiti mafi kusa da zarar sun ji wasu alamu na rashin lafiya a jikinsu. Sakataren hukumar, Dr. Mansur Mudi na Goda, shine ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar, Samira Suleiman, ta sanya wa hannu. Dr. Mansur Mudi na Goda ya bayar da shawarar ne don kaucewa cutar kyanda da wata cuta da ake samu sakamakon tsananin zafi da ake fuskanta a jihar. Sanarwar ta ce alamomin cutuka sun hada da zazzaɓi mai tsanani da ciwon kai da amai da ciwon wuya da bushewar makogaro da kasala da sauransu. Dr. Mansur Mudi na Goda ya ce za a samar da tawagar gaggawa ta musamman da za ta riƙa kula da marasa lafiya a asibitocin jihar. Sanarwar ta kuma ce mutanen da ke fama da cutar siga da hawan jini su nemi shawarar likitoci a wannan lokaci da ake fama da tsananin zafi. Shugaban hukumar ya kuma shawarci mutane su yawaita shan ruwa tare da gujewa yawo a cikin rana da kaucewa kwanciya a ɗakuna da ke cike da cunkoso. Birnin Kano da wasu yankunan arewacin Najeriya na fama da tsananin zafi, lamarin da ake fargabar barkewar cutuka da ke da alaka da zafi. Burkina Faso ta musanta zargin da ta kira marar tushe da ake yi wa sojojin ƙasar da kisan mutum 223 a wasu hare-hare da suka kai wasu ƙauyuka na ƙasar cikin watan Fabrairu. Rahoton ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ya yi zargin cewa a ranar 25 ga watan Fabrairu sojojin sun kashe mutum 179 a ƙauyen Soro da wasu 44 a ƙauyen Nondin, inda rahoton ya ce 56 daga cikin ƙananan yara ne. Ƙungiyar ta ce wannan na daga cikin mafi munin zalunci da sojojin suka aikata a ƙasar a cikin shekaru 10. Hukumomin Burkina Faso sun ce sun fara gudanar da bincike Kan lamarin domin gano gaskiyar abin da ke faruwa, tare da yin Allah wadai da rahoton da Human Rights Watch ta fitar. Gwamnatin Burkina Faso ta yi fatali tare da yin Allah wadai kan wannan zargi maras tushe, kamar yadda ministan sadarwa na ƙasar Jean Emmanuel Ouedraogo ya bayyana cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Ministan ya bayyana mamakinsa cewa yayin da ake cikin bincike don gano gaskiyar abin da ya faru, kuma sai ga Human Rights ta fitar da nata rahoton tana ɗora alhaki na hakan akan wasu. A farkon wannan mako ne gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta dakatar da BBC da VOA daga aiki a ƙasar saboda wallafa rahoton na Human Rights Watch. Shugaban hukumar gudanarwar Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU, Musa Faki Muhammad, ya bayyana matuƙar damuwa game da ƙara taɓarɓarewar yanayi na jin ƙai da tsaro a birnin El Fasher na jihar arewacin Darfur a yammacin Sudan. Cikin wata sanarwa da ofishinsa ya fitar a ranar Juma'a, Mr. Faki ya ce gungun mayaka na taruwa, ana kuma ganin tarin makamai a kusa da wannan birni na El Fashir, matakin da ke matuƙar barazana ga rayuka da dukiyoyi da rayuwar miliyoyin jama'a, kuma hakan na ƙara dagula lissafi. Jami'in ya yi kira ga ɗaukacin sassan masu ruwa da tsaki a Sudan da su goyi bayan ƙoƙarin kwamitin manyan jami'an AU da ke nazari game da yanayin ƙasar ta Sudan da kuma ƙoƙarin kiran taron share fage kan tattauna siyasa tsakanin dukkanin ɓangarorin da ke yaƙi da juna.